Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kada ku manta, a cikin wannan shiri namu na yau muna tare da bakuncin Sheikh Muhammad Abu Fatima, wanda kusan shine wanda muke tare da shi kai tsaye, kuma yake mana bayani akan fallar sahabbai, wanda malam ya koro bayani muka tafi hutun rabin lokaci. Akramakallahu, da yawa daga cikin wasu masu batanci da faɗin munanan kalmomi akan sahabbai suna ƙoƙarin wato kawo maganganu waɗanda ba su cancanta ba akan sahabbai da kuma jifansu da su kalmomi. Shin wai wane ne ma sahabi?
Na'am. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man wala. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake cewa as-sahabi huwa man laqiya an-nabiyya wa amana bihi wa mata ala al-islam. Wato an ce sahabi shine wanda ya cika sharuɗa guda uku. Na farko al-liqa, ya gamu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa malamai suka ce ba a cewa wanda ya ga annabi. Domin akwai wanda yake makaho ne bai ga annabi da ƙwayar idansa ba.
Kuma sahabi ne.
Ya ma sahabi ne. Da haka al-liqa'u a'ammu min an-nazar. Da haka wanda ya gamu da annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma wa amana bihi, ya yi imani da annabi. Domin akwai wanda sun gamu da annabi amma Allah bai azurta su da imani da shi ba, kamar munafikai, kamar kuma kafirai waɗanda suka ma yaƙe shi. Kaga waɗannan ba za a lissafa su a cikin sahabbai ba. Sannan kuma abu na uku, wa mata alal islam, ya mutu akan addinin musulunci. To wanda ya cika wannan sharuɗa guda uku shine sahabi.
Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
Masha Allah. To kenan duk wanda yake ya cika wannan sharaɗin, babu ikon mutum ya yi batanci ko kuma suka a gare shi a matsayin shi na sahabi.
Na'am.
To akramakallahu, bayani akan gudunmawar sahabbai, kamar yadda malam ya koro a cikin wannan khutba ta shi, yayi magana akan irin gudunmawa da suka bayar wajen ainihin baiwa musulunci kariya da baiwa annabi sallallahu alaihi wasallam kariya da ma kuma isowar musuluncin zuwa gare mu a yau ta hannunsu. Wani ƙarin bayani malam zai mana akan wannan?
A ƙarin bayani na da yawa, sai dai mu taƙaice shi a cikin wata aya guda ɗaya.
Na'am. Na'am.
Idan dama ta samu, Allah madaukakin sarki yake cewa Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar as-sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injil كزرع أخرج شطأه فأعذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
sallallahu alaihi wasallam
Har zuwa ƙarshen aya. Wato Allah ya ambaci Annabi Muhammad ya ce Muhammadun Rasulullah.
sallallahu alaihi Rasulullah.
Kaga nan Muhammadun mubtada ne marfu'un bi dhammati zahirati ala akhirih. Rasulullah khabar ne na mubtada, mudafun wa mudafun ilayhi fi mahall khabar al mubtada. Da haka Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Duk wani mumini a ko ina yake, a kowane zamani, a kowane lokaci, a kowane ƙasa, a kowane irin jinsi yake, in dai mumini ne ya ji da magana Allah, ya gaskata manzan Allah a matsayinsa na annabi.
Sallallahu Na annabi, na'am.
Sai kuma Allah ya biyo bayan wannan maganar sai ya ce wallazina ma'ahu. Wannan allazi, abin da malaman larabci suke kiransa ismul mausul, wato kamar wani harafi ne ko ta kalma ce da ake kawo ta domin a haɗa alaƙa tsakanin abin da ya wuce da kuma wanda zai zo.
Abin da zai zo gaba.
To kaga sai Allah ya nuna maka cewa waɗannan mutanen da suke tare da Annabi sallama suna da alaƙa da shi.
Kwarai.
Saboda haka ga ma'iyya tare da shi.
Na'am.
Siffa ta farko ya ce wallazina ma'ahu, kaga ga ma'iyya.
Kwarai.
Waɗannan ne suke tare da shi.
Na'am.
Kaga ba wani mai kyakkyawar zuciya da zai fahimci cewa wanda suke tare da annabi ana nufin munafukai ko ana nufin kafirai irin su Abu Lahab ko su Abu Jahal ko Umayyah bin Khalaf ko waɗansu daga cikin kafirai. A'a, waɗannan sahabban wanda Allah ya ambace su da radiyallahu anhum wa radu anhu, irin su Sayyidina Abi Bakar, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Usman, irin su Sayyidina Aliyu, irin su Nana Aisha, irin su Nana Hafsa, su Nana Khadija da sauran sahabbai.
Na'am.
Duk waɗanda zaka ambata a ce radiyallahu anhu, to su ake nufi.
Na'am.
To za ka ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. Kaga sifa ta biyu, suna da tsanani akan kafirai. Allah ya ba su imani da tsoron Allah, sai ya zama ba sa tsoron kowa. In sun haɗu da kafirai a filin daga suna casa su. Yau da zukatanmu za su zama irin nasu, mu ma da za mu casa kafiran da suke tare da mu.
Kwarai.
Amma saboda zukatan namu ne ba su kai irin nasu ba, shi yasa mu yanzu arna suke iya casa mu.
To kaga su kuwa sun samu horo daga makarantar manzon Allah Su ne ɗaliban da suka yi graduation a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Takharraju min madrasatar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba za ka taɓa samun wasu ɗalibai masu ƙwari, masu tarbiyya irin su ba, dan malamin su ya fi kowane malamin ilimi, ya fi kowa sanin asali da turku tadris, ya fi kowa sanin wato yadda za a kyankyashe ɗalibi ya zama ya samu tarbiyya. Saboda tarbiyyar daga Allah ce, shi ya bashi kuma shi ya ba su tarbiyya. To saboda haka kaga sun samu wannan. Walladina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum, ga su da rahama da jin kai a junansu, ba sa yi wa junansu kyashi, ba hasada, ba ruwa, ba mugunta, ba kulli, babu duk wani abu. Saboda sun samu kyakkyawar tarbiyya daga wajen babban malami wanda duk duniya babu irinsa.
Kwarai da gaske.
Saboda haka sai suka zama ruhama'u Saboda haka sai Allah ya faɗi wata siffar tasu, ya ce tarahum, inda za ka gansu aikinsu ruk'an sujjada, suna yawan ruku'u, suna yawan sujuda.
bainahum.
Malaman tafsiri suka ce ma'ana ba sa wasa da sallah. Duk abin da sahabi yake da ya ji an ce ashhadu an la ilaha illallah, zai aje, zai tafi je yi sallah.
Ya katse. Na'am.
Ba sa fifita wani abu akan sallah.
Na'am.
Suna yin sallah nan cikin dare, su tashi su yi qiyamul laili, da rana kuma suna yin aiki, suna neman halaliyar su. Shi sa a gaba zaka ji ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala. Neman falala din shine kowa yana yin aiki, suna yin sana'a, wani yana kasuwanci, wani yana kira, wani yana gini, wani yana saka, wani yana kiwo, kowa da abin da yake.
Na'am.
Zaka same su yabtaguna fadlan min Allah, suna neman arziki da neman falala daga wajen Ubangiji.
A wurin Allah.
Ba wanda ya zama ce ma zaune a cikin su, kowa da aikin da yake.
Na'am.
A siffa ta gaba sai ce zalika mathaluhum fit taura. Wato yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana ko simahum fi wujuhi min athar sujud.
Na'am.
Wato akwai alama akan goshin su kowanne na gurbin sujada.
Na'am.
Saboda yawan sallar da suke yi ta farilla da nafilfili da qiyamul layli da suke tashi su yi, kowanne akan goshinsa. An samu asar daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, yana cewa da zaka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowanne ɗaya kan goshinsa kamar gwiwar akuya. Gwiwar akuya kowa sun ba gashi.
Eh, baki haka yake.
Yau gun ya goge, ya koke, ya zama wani kamar wata fata busasshiya haka.
Kwarai da gaske.
To haka sai da Ali ya kwatanta goshin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma yana cikin su.
Saboda tsananin bautar Allah.
Saboda yawan bautar Allah.
Na'am.
Kaga wannan duk yabo ne da Allah ya musu.
Gaskiya.
Duk da Allah ya faɗi wannan sai ya ce mahallin shahidin da nake so mu kai kansa, zalika mathaluhum fit taura. Wannan shine misalin su da Allah ya buga a cikin littafin at-taura. Wato ka gane falalar waɗannan mutanen da kimarsu da martabarsu da matsayinsu a gurin Allah tun kafin su zo duniya. Tun lokacin Annabi Musa Allah ya zaɓe su, ya ba da labarinsu.
Allah ya riga ya zaɓe su. Kwarai.
Sai ya ce zalika mathaluhum fit taurati wa mathaluhum fil injili. Ba ma at-taura kawai ba, har injila Allah ya ba da labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba da labarin almajiransa. Yadda a cikin littafan can aka ambaci labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to an ambaci almajiran Annabi Muhammad.
Kwarai.
To idan da ba mutanen kirki ba ne Allah zai ta faɗa waɗannan. Shi yasa a can gaba sai Allah ya bayani gwari-gwari yadda kowa zai gane. Sai ce ka zar'in akhraja shat'ahu, kamar tsiro ne ga wanda yake noma ya san cewa in mutum an samu ruwa ya je yi shuka, wannan tsiro zai fito. Kuma idan ya fito yakan yi kauri, ya girma, har ya buƙaci a yi masa noma, a yi furi, a zo a yi maimai, har a zo kuma a samu yadda za a samu ya fara fidda kara, har ya kai yadda zai zama ya girma.
Kwarai.
Yayin da mutum ya je ya waya gonarsa ta yi kyau, ta yi luf luf, ta yi baki, sai ga tana burge shi.
Kwarai da gaske.
To sai Allah ya kwatanta wannan yadda gonar take burge manomanta, haka waɗannan sahabban suke burge ma Allah madaukakin sarki.
Allahu akbar.
Shine kazar in akhraja shat'ahu fa'azarahu, kamar tsiro ne ya fitar da saiwarsa da jijiyoyinsa da rassansa, ya fastaghlaza, ya kauri, fastawa ala suqihi, idaidaita akan saiwoyinsa. Kaga shuka ta kan kama kenan.
Kwarai.
To sai Allah ya ce yujibu zurra'a, wannan shuka tana girma, tana burge manoma.
Kwarai.
To ma'ana su ma waɗannan haka suke burge Allah.
Na'am.
To wannan yake nuna maka cewa a sahabban manzo sallama falalar su ba ta da iyaka, sai dai abin da mutum ya samu sai ya ambata. Akwai hadisi guda ɗaya wanda zan so na ambata mana. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan magriba a masallacinsa. Ya shiga gida, Kafin ya fito sallar isha'i ya bar waɗansu sahabbai a nan zaune. Yana cikin sunan, hadisi ne ingantacce. Saboda haka sai ya fito zuwa sallar isha'i, sai tare da waɗannan mutanen da ya basu a masallaci zaune, kuma suna nan suna zaune. Sai ce, a jama'a, ba ku tafi gida ba wajen iyalanku? Suka ce, ya ma'aikin Allah, muna nan muna jiran mu sallar isha'i bayan ka sannan mu koma gida. Sai manzo Allah ya ce, to kun tabbata babu abin da ya zaunar da ku ban da wannan? Suka ce mun tabbata in ban da wannan ba abin da ya zaunar da mu. Sai manzo Allah ya ɗaga kansa ya kalli sama. Mai ruwayar hadisi ya ce daman so tari Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗaga kansa ya kalli sama ya kalli taurari. Sai ya ce, an-nujumu amanatun lis-sama, fa idza dhahabat an-nujum ata as-samaa ma tu'ad, wa ana amanatun li ashabi, fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, wa ashabi amanatun li ummati, wa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Wato ma'ana Annabi sallama ya ce wannan sama da kuke gani, taurarin nan su ne tsaro da Allah ya sanya a sama. Ya ce idan taurarin nan suka tafi ko aka tafiyar da su, to abin da aka yi wa sama alkawari zai same ta a lokacin zai same ta. Shi ne abin da Qur'ani yake faɗa, idan sama'un shaqqat da kuma idan sama'un fatarat.
Na'am.
Sama za ta kyakkece, za ta bindiga, za ta fashe lokacin alkiyama yayi. An shafe hasken rana, idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat. An shafe rana, an shafe wata, an shafe taurari. Sai manzo sallama ya ce ni yana nufin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine garkuwa ga sahabbai, shine tsari ga sahabbansa. Ya ce idan ya tafi, abinda aka yi wa sahabbai alkawari zai same su, to a lokacin zai same su. To wannan shi ne abin da zaka tambaya ka ce, to yanzu ashe da manzo Allah yana nan ba wani wanda ya fita ya zo ya zagi sahabbansa.
Ƙwarai.
Domin gashi manzo Allah ya faɗa. Ai yanzu Allah gafarta mala, ko ni ko kai yanzu, waye zai zo ya zagi iyalinka ko ya zagi iyalina? Ina da raina da lafiya an ƙyale shi, ai sai da ƙarfi na ya kare.
Ƙwarai da gaske.
To ina kuma ga Annabi sallama da matarsa na da Aisha, matarsa na da Hafsa, ina kuma ga babban abokinsa Sayyidina Abubakar da Umar, ina ga sauran sahabbansa masu daraja wanda suka ɗauko dakon ilimin da suka kawo duniya. A ce yau su zama su ne abin da za a rinka cin mutuncinsu a cikin al'umma. Da haka man salama ya faɗa, ya ce idan sahabbansa su kuma sahabbansa, ya ce su ne tsari ga al'ummarsa. Domin lokacin sahabbai babu wanda zai zo ya ce manzo Allah ya ce kaza, shi ba sahabi ba. Kaga dole za a ce ina ka samu.
Gaskiya ne.
To kaga tunda su ne almajiran Annabi sallama, duk wata magana da za su faɗa su daga Annabi take kai tsaye, su kuma daman ba sa ƙarya.
Tabbas.
Sun samu wannan tsarkakewar. Amma wanda zai zo a bayan su, to sai ya faɗi wa ya gaya masa, a tantance. Shi sa malaman hadisi suke cewa idan mutumin da yake tabi'i ya ce manzo Allah ya ce, to hadisin sai ya zama mursal. Dole sai ya faɗi waye ya ambata masa wannan. Da haka dai almuhim za mu gane a cikin wannan hadisi ma Annabi sallama ya ambaci sahabbai a matsayin shi garkuwa ne gare su, su kuma sahabbai garkuwa ne ga al'umma. Sannan idan sahabbai suka tafi, abinda Allah ya nufi al'umma zai sauka, sai sauka gare su. Shi sa duk waɗansu rigingimu da fitintunu manya a musulunci ba su bayyana ba lokacin sahabbai, sai daga bayan tafiyarsu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
A akramaka Allah, ka yi bayani akan fallar sahabbai da kuma irin wato yanayin yadda suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya.
Na'am.
Gudunmawar sahabbai a ɓangaren addini, gudunmawar sahabbai da suka bayar wajen isowar addini zuwa gare mu, za mu so mu je ƙarin bayani akan wannan saboda mutane su san irin namijin ƙoƙarin da suka yi.
Na'am, sahabban manzo Allah sallama su ne suka haddace Alqur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Alal misali Sayyidina Aliyu da kuma Abdullahi dan Mas'ud, kowanne an rawaito daga gare shi, kamar da al-Imam Suyuti ya ambata cikin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an. Kowanne daga cikin su ya faɗi cewa na rantse da Allah, babu wata aya a cikin Alqur'ani face na fi kowa sanin sanda ta sauka da inda ta sauka da kuma sababin da yasa ta sauka. Yace da a ce akwai wani wanda ya fi ni sanin Alkur'ani da za a iya yin guziri a hau abin hawa a je a same shi ko ina yake da naji. Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wannan, Sayyidina Ali dan Abi Talib shi ma ya faɗi wannan. Wannan misali ne na cewa sun haddace Alkur'ani a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kuma zo sun karantar da shi. Kaga wannan gudunmuwa ce ta farko ta ɓangaren ilimi.
Na'am.
Kamar yadda kuma zaka samu cewa ga sunan da yawa cikin sahabbai, wasu sun shahara da ilimin tafsiri, Abdullahi ibn Abbas, wasu shahara da ilimin hadisi, Abu Huraira radiyallahu anhu, na Aisha, Anas bin Malik, Abu Sa'id al-Khudri, da makamantan su irin su Jabir bin Abdullah, Sayyidina Umar, Sayyidina Aliyu sun shahara da kwarewa a ɓangaren ilimin alkalanci da sanin doka da sauransu. To kowanne inda za mu ɗauke shi shi kaɗai.
Wasu kuma a fagen yaƙi.
Wasu kuma a fagen yaƙi, kamar su Khalid bin Walid, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, irin su Albara bin Azib, irin su shi Sayyidina Ali din da makamantansu. To kowa za ga akwai wani fage da Ya ƙware, wanda kuma kowanne a cikin su yanzu idan da za mu ɗauke shi sai mai satittuka Muna bayani akan irin gudunmuwar da ya bayar.
Ya ƙware. muna bayani.
Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar kaga sun ba da gudunmuwa wajen wato sukurtaka tsakanin su da Annabi sallama da kuma dukiyarsu wajen amfani da ita Wajen yada addini.
wajen yaɗa addini.
Kamar yadda kowanne yana da wata hususiya tasa wanda wani bai tarayya da shi ba akan wannan. Haka sai na Usman, irin yadda ya infaki da dukiyarsa, irin Sa'ad bin Abi Waqqas, irin su Abdurrahman bin Auf, kowanne yayi abin nan da yi. Haka na Aisha, ita kuma ta shahara wajen karantarwa da ilmantarwa. Har ma sahabban suna cewa idan wani abu ya rikice musu na ilimi, in suka zo gabanta sai su ga kamar ga ilimin nan akan faranti an baza shi a gabanta, tana ɗaukan wanda take so, tana barin wanda ba ta so.
Ya salam. Wato dai wayannan su ne wayanda suka ba da gudunmawa wajen isowar wannan addinin gare mu ta kowane irin fanni.
Ta kowane irin fanni. Duk wani ilimi da ake tinƙaho da shi a inda a musulunci ne, to ya gangaro ne ta hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi a karamaka Allah. Kusan a cikin sahabbai wasu sun ainihin ma sadaukar da rayuwarsu da bayar da dukiyoyinsu duk saboda ɗaukaka wannan kalmar ta addinin musulunci da kuma isowar addinin zuwa gare mu.
Kwarai kuwa. Sosai kuwa.
So akramakallahu, duba da cewa gashi dai an koro bayani ko ba a je ko ina ba, lokaci yana neman ya ainihin riske mu, ko in ce ya ma riga ya riske mu. A takaicen takaicewa, a cikin dakika ɗaya, kowane bayani za a yi mana akan wato masu zagin sahabbai da ɓatanci gare su a taƙaice.
Masu zagin sahabbai da ɓatanci gare su, abin da muke musu shine su ji tsoron Allah, su sani cewa addini na Allah ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tasubbu ashabi, fa wallazi nafsi bi yadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu."
Wani irin bayani
Zagin sahabban manzon Allah yana iya kai mutum daga fita daga musulunci ma. Amma dai saboda babu lokaci da za mu tattauna maganganun malamai mu faɗa, wani abu ne mai haɗarin gaske. Ba ma sahabbai ba, ko ma mutane ne gama gari, zagin su haramun ne. Manzo Allah sallama ya ce: "Qitalul muslimi
Fusuqun.
Fusuqun. Kufrun." Ko sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun.
Kufrun, na'am.
Zagin musulmi ma, kuma musulmi ka zage shi, wannan fasikanci ne. Sannan kuma ya kasa kuma yana iya kai mutum zuwa ga wato butulci ake kira ma'ana kufrul asgar. To wannan kuma ina kuma ga manyan waɗanda su ne almajiran manzon Allah Abu ne mai haɗarin gaske.
Sahabbai. sallallahu alaihi wasallama.
Wallahi wajibi ne mutane su kiyaye bakunan su, kuma su kiyaye waɗanda suke yada irin waɗannan, su kiyaye iyalansu da 'ya'yansu ga barin sauraron irin waɗannan maganganu, su koma kan addini na musulunci, addinin manzon Allah sallallahu
sallallahu alaihi wasallam. To akan makallawa, Allah kamar ya yi mana umarni akan irin abin da ya kamata muke faɗi akan sahabbai. Shin za mu ringa bibiyar al'aura su ne muna cewa sun yi kaza, sun yi kaza, ko kuma a za mu kame?
A Wannan babu ruwan mu a ciki. Dama wannan shine aqidar mu. Aqidar mu a musulunci, dukkan wani sahabi ba wanda ke ma'asumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai ma'asumi, shine baya kuskure. Amma ko sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, za a iya samun daidai, za a iya samun kuskure a cikin maganganunsu. Amma abin da muke cewa, alkhairansu sun ninninka kurakuransu. Kurakuransu kuma Allah ya ce ya yafe musu. Ba ruwan mu a ciki, dan ba mu suke wa laifin ba, Allah suke wa. Kuma ya ce: "Laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansar alladhina tabauhu fi sa'atil usrati." Allah ya riga ya yafe. Ba dalilin da wani zai zo ya ce shi bai yafe ba.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu ne a ce biran nan naka na karɓa, in ce ba na aro, ka ce za ka ba na aro, amma in ya bata zan biya ka. In biro ya bata a hannuna, dole ne in dawo in biya ka.
Gaskiya ne.
Amma kana da yanci kuma da ka ce duk da ya bata kuma ka ne ka yafe. Haka in ka yafe, ba dama wani zo ya ce kuma bai yafe ba.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma muna godiya ƙwarai da irin wannan gudunmawa da aka bamu da kuma wannan bayani mai matuƙar muhimmanci akan falalar sahabbai da kuma ƙoƙarin kamewa akan mutuncinsu. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kusan zan iya cewa a nan za mu kintse a labulen wannan shiri, duba da lokaci ya riga ya riske mutuntuni. A madadin wannan tasha ta Africa TV 3, sai kuma ni da na jagoranci wannan shirin, Muhammad Saleh Harun, da kuma babban bakonmu da muka Wato bakunta a yau, Sheikh Muhammad Tahir Rabi'u Abu Fatima, da kuma waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance mako mai zuwa.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji, kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin